Assalamu alaikum jama'a, barkan ku da wannan lokaci, barkan mu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin nan sai sabana na biyu, fasara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. To idan dai ba ku manta ba, wancan shirin mun ba Waziri Tumana inda ya gyara zama ya ce da Damaru, ya kai wannan mawaƙi mai shishigi da shige iyaka, kai sani fa shi auren 'ya'yan manyan sarakuna ba abu ne mai sauƙi ba, saboda haka karka zaci za mu nemi wani abu mai sauƙi daga wurinka. Damari ya ce da waziri, kada kai shakka ko kai mun ragaya wajen faɗar sadakin Jabiyatu, domin matsayin Jabiyatu a wajena zan iya fansar sadakinta ko da raina ne, domin ni rayuwata ta ta'allaka ne zuwa gare ta. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Yin wannan kalami nasa, waziri ya dariya ya kyalkyale ya buga kafa domin ya kudurce makirci a cikin zuciyarsa. Waziri ya gyara zama ya ce da Damari, samari, yanzu abin da muke nema a matsayin sadaki a wurinka shine muna so cikin shekara guda ka jawo mana ƙoramu guda bakwai su wuce ta bayan birnin nan namu, kuma su waɗannan ƙoramu ya kasance ko da wani lokaci rani da damuna ruwa yana gudana bayan kewa. Ya ƙara da cewa to in ka aikata mana wannan shine ka biya mu sadaki. Waziri ya ƙyalƙyale da dariya domin ya san wannan abu da ya gaya masa ba mai yiwuwa ba ne. Damari ya dubi waziri ya ce, ai wannan abu ne mai sauƙi ni a wurina, zan aikata wannan aikin kamar yadda ka buƙace shi. Haka aka tsaya akan wannan magana. Bayan an kai Ɗamarin masauki ya zauna ya kaɗe ta, sai ya ɗauko sarƙar na ya goga allunan nan guda bakwai gaba ɗaya. Nan take hadimai sarakuna aljanun nan bakwai suka hallara a gabansa. Babban cikinsu wato sarkin aljanu Shaihubu ya ce, ga mu ya shugabanmu, me kake buƙata? Damari ya dube su ɗaya bayan ɗaya ce, kai Bardatu, kai ka san komai domin muna nan tare da kai, ko kuma yanzu zan sanar da ku abin da ake ciki. Ya fara da cewa na nemi auren 'yar sarki Jabarunu, ya nemi wani sadaki a wurina, shine yanzu na kira ku domin ku taimake ni wurin aiwatar da wannan sadaki wanda ya buƙata daga wurina. Sadakin kuwa shine ya nemi na ja masa ƙoramu guda bakwai ta bayan birninsa, kuma yana so ko da yaushe ruwa ya riƙa gudana cikinsu ko da wannan lokaci. Ya kare da cewa to shine yanzu na kira ku domin ku aiwatar min da wannan aiki cikin wannan dare kafin wayewar gari. Sarkin aljanu Shaihubu wato babban cikin sai amsa masa, ya ce sun ji sun bi kuma za su aiwatar kamar yadda ya buƙata. Sannan suka tashi gaba ɗaya suka tafi. Can suka tsaya a wani waje domin su shawarta yadda za su bullo wannan aikin. Babban cikinsu Shaihubu ya kira sunan 'yan uwan ɗaya bayan ɗaya ce, yanzu dai kun ji abin da shugaban ya umarce mu da mu masa, to yanzu ina neman ra'ayin ku ɗaya bayan ɗaya. Ya fara da cewa kai Shehuku, yanzu me ra'ayinka? Shehuku ya amsa masa da cewa ni yanzu tunda dai shi wannan Damaru shi ya mallaki allona, to ai ba ni da ikon saba masa, na amince zan yi wannan aiki. Ya juya zuwa na ukun su wato Saiku, shi ma ya tambaye shi, shi ma ya amsa kamar yadda Shehuku ya amsa. Ya tambaye na huɗu wato Asifu, shi ma ya amsa. Ya tambaye na biyar wato Asi, shi kuma ya ce a'a ba zai aikata ba. Ya tambaye na shida wato Bariku, shi ma ya amsa zai aikata. Ya tambaye na bakwai wato Bardatu, ƙaramin su kenan, shi ma ya amsa zai aikata. Bayan da duk suka amsa sai Shehubu ya juyo kan Asi ya tambaye shi menene dalilin da ya sa shi yake amincewa. Ya ce ba zai aikata ba. Asi ya amsa masa ya ce to ya zai nemi ya wahalar da mu, bayan ma ita wannan sarƙar ta mu satar ta yi wurin mai ita, ba a yi ta domin shi ba. Ni san ba zan aikata ba, na rantse da girman Ubangiji ko da ku zai goga allona ya halaka ni, ba zan yi wannan aikin ba. Ko da Shehubu ya ji Asi wannan rantsuwa sai ya ce to yanzu tunda abin ya zama haka, abin da ya fi yanzu ku zo mu tafi gun iyayenmu mu nemi shawararsu. Duk suka tashi suka tafi. Da zuwansu suka iske mahaifinsu sarkin aljanu Arfajata da uwarsu Usajata, suka kwashe labarin abin da ya faru kaf suka gaya musu. Ko da iyayen suka ji haka sai uban ya ce ai wannan ba wani abu ba ne, shi wannan ɗamarin da ya mallaki sarkar ai ba bare ba ne, ai dan uwan shugaban ku Misra ne, kuma dan ya mallaki sarkar ba wani abu, kuma wannan aikin na jawo ƙoramin da ya sa ku ba wani aiki mai wahala ba ne. Yanzu ku koma zuwa bayan birnin na Sham, za ku ga akwai wani katon dutse gabas da birnin, to shi wannan dutsen ƙarƙashin sa akwai ruwa. Kowanne ɗaya daga cikin ku ya tara aljanun da ke ƙarƙashin sa, ya yi ƙoƙarin huda idan ruwa jikin wannan dutsen, ya yi masa hanya ya riƙa gangarowa kamar yadda shugaban ku ya umarce ku. Su shida duk suka amsa, sai Asi ya ce ya babana, ni fa sai dai ka gafarce ni, domin fa na riga na yi rantsuwa akan cewa ba zan yi wannan aiki ba ko da zan halaka. Da uban ya ji haka sai ransa ya ɓace, ya dubi Asi cikin fushi ya ce shin yanzu me da'awarka ta cewa ba za ka aikata wannan aikin ba? Ko kana so ka ɓata alƙawarin da ke tsakanina da shugabana sarki Kaushe ɗanka na ana ne? Asi ya faɗi gabansa yana tuba yana cewa Ubangiji ya huci zuciyarka, ni ba wannan ce da'awata ba, ni da'awata kawai na Na ƙudure a zuciyata in ban da Misra da ahalinsa ba zan bauta kowa a rayuwata ba, domin ku shine wanda shugaban mu sarki Kaushe ɗan Kan'ana ya sana'anta sarƙar nan domin sa. Kuma shi Ɗamaru ban san cewa ahalinsa bane, ɗan uwansa ne ba. Yasa har ne rantsuwa a baya ba zan masa wannan aiki ba. To amma yanzu tunda na san haka zan ci gaba da bin sa kamar yadda zan bi ɗan uwansa Misra shugaban mu. Da uban ya ji haka sai zuciyarsa ta sanye, ce da Asi, to wannan ta wuce, amma gaba kada ka kuskura ka ƙara irin wannan. Dole ka zamo mai biyayya a gare ni a matsayina na mahaifinka. Ya ƙare da cewa to yanzu tunda ka riga ka yi rantsuwa, ni da kaina zan je na aiwatar da wannan aiki a maimakon ka. A wannan lokaci sarkin aljanu Arfajata da 'ya'yansa suka tashi suka nufi ƙasar Sham ɗin. Da zuwansu suka kama aiki ba ji ba gani. Cikin ƙanƙanin lokaci suka aiwatar da ƙoramin nan guda bakwai suka kasance kamar yadda waziri Tumane ambaci a su. Bayan sun gama wannan aiki suka sanar da Ɗamari cewa sun aiwatar da wannan aiki, ya murna ƙwarai ya sallame su suka tafi. Gari na wayewa bayan hantsi ya ɗaga, Ɗamari ya shirya nufi fada. Da zuwansa ya faɗi gaban sarki ya gaisuwa ya koma gefe ya zauna. Can bayan an ɗan natsa sai waziri Tumana cikin zola ya ce da Ɗamaru, maganar sadaki wai yaushe za ka fara wannan aiki ne? Cikin murmushi Ɗamaru ya amsa masa ce, ai sadaki na biya shi, domin ko wannan aiki tun daren jiya na gama shi, yanzu ma zuwa ne na shaida muku domin ku je ku gani. Jin haka sai waziri ya dubi sarki ya kyalkyale da dariya ya ce, ran sarki ya daɗe, kana jin abin da wannan mawaƙin yake faɗa? Ai ba makawa ya zautu ba shi da hankali. Sarki ya dubi Ɗamari ya ce, wai shin me kake cewa ne? Wai shin da gaske kake ƙoramin nan bakwai ka aiwatar da su? Ya amsa ya ce, ran sarki ya daɗe, ai na gama da su, yanzu ma mu tafi bayan birni a gani. Jin haka sai sarki ya ce, to ai sai mu je mu gani. Waziri ya ce, ran sarki ya daɗe, ya kai ma za ka saurari wannan zancen? Kai ma da ji wannan ai hauka ne. Haka dai sarki ya ce sai an je. Aka tashi da jama'a aka fita bayan birni. Da zuwansu suka iske ƙoramin nan bakwai kowace ruwa na kwarara cikinta. Ko da suka ga ƙoramin nan guda bakwai sun kasance kamar yadda aka ambace su, sarki da sauran jama'a duk suka cika da mamaki da al'ajabin ganin kasancewar wannan lamari. Waziri kwaran sai ɓaci, ya rasa abin da yake masa daɗi saboda hasada. Bayan kwana biyu da kasancewar wannan lamari sai Ɗamari ya zo fada ya faɗi gaban sarki ya gaisuwa ya koma gefe ya zauna. Aka ci gaba da fadanci. Can zuwa wani ɗan lokaci Ɗamari ya duka gaban sarki ce, ran sarki ya daɗe, ya kamata a tsaye da ranar bikinmu da Gimbiya Jabiyatu domin an nemi sadakinta na aiwatar. Sarki ya amsa masa da cewa lalle kai gaskiya. Ya juya ya dubi waziri ya ce, to waziri, ka ji abin da wannan mawaƙi ya faɗa, kuma ni na riga na miƙo lamarin wannan aure gare ka, ya kamata yanzu ka tsayar da ranar bikinsu tunda dai ka nemi sadaki a wurinsa ya biya. Waziri Tumana ya gyara zama ya ce, hakika wannan magana haka take, mun nemi sadaki ya aiwatar, to amma har yanzu akwai sauran abu guda da nake nema ya aiwatar kafin a ɗaura wannan aure. Jin haka sarki ya ce, haba waziri, me kuma kake nema ya aiwatar? Ai kawai shi kenan sai a tsaye da ranar biki. Rufe bakin sarki ke da wuya sai Ɗamari ya ce, ran sarki ya daɗe, babu komai, na ba waziri dama ya faɗi da abin da yake nema gare ni, na rantse da girman Ubangiji zan aiwatar da shi ko da zan sha gidauniyar hallaka a sakamakon aiwatar da wannan aiki. Ko da sarki ji Ɗamari ya wannan rantsuwa sai bai waziri damar ya faɗi abin da yake so Ɗamari ya aikata. Waziri ya fara da cewa, kada ka zarge ni ko ka ji haushi na sakamakon ɗannan abubuwa da nake saka kana aikata, domin kai ka ji a kanka kana matsiyaci ka ce kana son auren 'yar sarki. To kai sani fa cewa auren 'ya'yan manyan sarakuna ba abu ne mai sauƙi ba. Ya ƙara da cewa yanzu abin da nake so ka aiwatar shine, ina so ka gina wani sabon birni nan kusa da wannan birnin namu. Cikin wannan birnin ka gina wani ƙaton gida ka ƙawata shi, domin in an yi bikinku a cikinsa za ku tare. Sannan kuma shi wannan birni ya zama ɗaya daga cikin birane mafiya kyau da ƙawatuwa a duniya. Kana kuma ka kuma gina wani gidan daban domin zuwa hutawa ku duk a cikin wannan birni. Sa'an nan kuma ka gina wata katuwar kasuwa wadda za ta zamo a bar misali a duniya a cikin wannan birni. To ka wannan shine abin da nake so ka aikata kawai, kuma cikin kwanaki 7 rak nake so ka aiwatar da wannan aiki. Kaga in ka aikata shi, amma ko ya zagayo sai a yi bikin ku. Bayan da waziri ya gama wannan bayani sannan ya dubi Ɗamari ya kyalkyale da dariya ta keta, domin ya san babu yadda za a yi wannan abu da ya faɗa yiwu. Haka nan duk jama'ar da suke wurin babu wanda ya gazgata cewa wannan aiki zai yiwu. Can sai Ɗamari ya ce, to waziri, na ji duk abin da ka nema da na aikata, kuma na ɗau alƙawarin zan aiwatar ɗin kamar yadda ka buƙata. Can zuwa wani ɗan lokaci sarki ya tashi ya shiga cikin gida, fada ta watse, kowa ya kama gabansa. Da Ɗamari ya koma masaukin sai kaɗai ta sai ɗauko sarƙar nan ya goga kwaɗan sarƙar, sai ga sarkin aljanu Arfajata ya bayyana gabansa, ya yi masa sallama ya ce, ganiya shugabana. Ɗamari ya amsa masa ya kuma kwashe labarin duk abin da waziri ya nema ya aikata ya gaya masa, kuma ya nemi shawararsa.
Ko da Arfaja ta ji wannan labari sai dubi Damari ya ce, gina birni cikin kwana 7 ai wannan abu ne mai sauƙi a wurin hadimanka 'ya'yana guda 7 nan. Maza yanzu goga allunan su zo ka umarce su su aiwatar da wannan aikin. Nan da nan Damari ya goga allunan nan guda 7, sarakunan aljanun nan suka taru gabansu. Ko da zuwansu uban ya kwashe labari kaf na abin da ya faru ya gaya musu. Ya ƙara da cewa yanzu maza ku tashi mu tafi domin aiwatar da wannan aiki. Duk baki ɗansa suka amsa, suka tashi suka fita suka nufi bayan birni. Babban cikinsu Shehuku ya nuna wani wuri mai daɗin yanayi da ni'ima, kuma shi wannan wurin ba shi da nisa sosai tsakaninsa da birnin Sham. Ya ce da 'yan uwan nan ya kamata mu gina wannan birnin ana. Yanzu kowa daga cikinku ya tara duk aljinin da ke ƙarƙashinsa, masana harkar gini, yanzu mu soma wannan aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Kowanne ya tara aljanu magina daga cikin waɗanda ke ƙarƙashinsa. Nan take aljanu 50,000 suka taru suka fara wannan aikin, suka yi ta gaggawa. Kan taƙaice maka cikin kwanaki 3 suka gama gina birnin nan, suka ƙawata shi kamar yadda waziri ya buƙata. Sannan suka je suka sanar da Damari cewa sun gama wannan aiki. Damari ya mamaki matuƙa da jin cewa sun gama aikin, sai ya buƙaci da su kai shi gani. Nan da nan suka ɗauke shi suka kai shi bakin ƙofar birnin suka ajiye shi. Ko da zuwansa Damari ya ga birnin an ƙawata katangarsa aina, kuma an aminta ta, kuma ga ƙofar shiga birnin an yi mata ado da farin ƙarfe da ja, ta dai ƙawatar da shi ƙwarai. Ya wuce zuwa cikin birni ya tarar da an gina shi bisa tsari. Ya hango wani gida a tsakiyar birnin ƙato, ya fi kowanne girma. Ya wuce zuwa wannan gida, ya iske gaban gidan an ƙawata shi da tsarin ginin kusurwa kusurwa. Gidan ya ɗau adon fenti fari, kuma an ƙawata shi da ado na zanen narkakken jan dinari. Sannan an ƙawata tagogi da ƙofofin gidan da gilasai, ko ina sai haske yake. Harabar gidan kuwa an daɓe ta da dutsen murjani fari ko ina. Damari ya bi wata 'yar matattakala ya hau zuwa ƙofar gidan, da zuwansa daga ƙofa ta buɗe shiga. Da shigarsa ya iske wata ƙatuwar shigifa wadda aka shimfiɗe su da gashin damusa. Haka na jikin bangon ɗakin an ƙawata shi da adon jan dinare da lu'ulu da jauhari, ga ƙamshi na tashi ko ina. Kai Damari da ya ɗimoce saboda ƙawatar da shi da wannan shigifa ta. Gani ya ɗimoce sai Shehu ya gabato gare shi ya ce, haba ya shugabana, kada ka ɗimota domin ganin wannan shigifar, domin ku akwai waɗanda suka fi ta kyau da tsari da ƙawa har guda 6 nan gaba a cikin wannan gidan. Sa'an nan kuma akwai ɗakunan kwana ƙayatattu har guda 10 a wannan gidan, kuma kowane ɗaki mun yi masa ado na dinari, kuma mun ƙawata shi da gado na jan zinare da shimfiɗu na alharinai da karan muski da duk wasu abubuwa na nau'in taushi. Haka ma akwai manya-manyan ɗakuna na cin abinci guda 3 da wata katuwar fada wadda duk nahiyar nan babu kamar ta a kyau da ƙawatuwa. Sannan kuma a cikin gidan da mun gina wani ɗan lambu wanda muka wadata shi da dashen 'ya'yan itatuwa na alfarma da furanni kala-kala masu ƙanshi. Daga can gefe kuma cikin wannan lambu muka gina wani tafki na zinare domin ninkaya yayin shaƙatawa. Ya ƙare da cewa shi wannan gida shine gidan da waziri ya nemi a gina kutare a cikinsa kai da amaryarka. Shi kuma gida na biyu na shaƙatawa kamar yadda waziri ya nema a gina shi, shi ma yana can mun gina shi mun ƙawata shi kamar yadda muka ƙawata wannan. Haka nan kuma mun gina wata katuwar kasuwa kuma mun tsara ta ita ma kamar yadda waziri ya ambace ta. Bayan ya gama duk wannan bayani, Dabaru ya shiga ko ina cikin birnin nan kaf, ya kashe kwarkwata idanunsa. Bayan ya gama ya musu godiya ya sallame su suka tafi, shi kuma ya koma masaukinsa. Bayan gari ya waye, Damari ya karya ya wanka ya shirya, sai sulale ya fita can bayan gari ya kaɗai ta shi kaɗai. Can kuma cikin birni sarki ya zauna a fada, fada ta cika makil ana fadanci. Can zuwa wani lokaci sai suka riƙa jiyo sautin ƙarar kuge da hayaniya daga can nesa. Nan da nan sarki ya tashi wasu mutane ya tura su domin su je su gano ko me yake faruwa. Cikin hanzari mutanen nan suka fito jin kaɗan, sai ga su sun komo cikin hanzari suka shaida sarki cewa ai wannan hayaniyar da suka ji wani sarki ne ya nufo birnin nasu, kuma ya taho da runduna da sadaukai da bayi waɗanda adadinsu ba za su ƙididdigu ba. Ko da jin haka sarki ya zumbur ya miƙe tsaye. Waziri Tumana shi ma ya miƙe, suka wuce gaba, jama'a duk suka ɗunguma suka bi su suka nufi bayan birni domin su gane wa idanunsu. Da zuwansu suka hangi ƙura ta tokare sama ta yi ja, ba sa ko iya gano komai, sai kawai aman tashin kuge suke juyowa. Jim kaɗan ƙura ta yayi sai suka hango runduna wadda yawanta babu iyaka. Sarki ya razana da ganin wannan runduna, ya dubi waziri ya ce, to waziri, mu fa ta mu ta same mu. Ya ƙara da cewa yanzu dai wannan sarki idan yaƙanmu ya zo yi babu makawa sai dai mu miƙa wuya gare shi, domin ko wannan rundunar tasa ta fi mu ƙarfi nesa ba kusa ba. Waziri ya ce, ran sarki ya daɗe, wannan magana ta haka take. To amma fa ka tuna shi wannan sarkin mai tahowa haƙiƙa babu makawa sarki ne maɗaukaki.
Bisa ga dukkan alamu ya kasance ɗaya daga cikin manyan sarakunan duniya, domin ku ni tun da nake ban taɓa gani ko jin labarin irin wannan rundunar tasa ba. To ni ina ganin bisa ɗaukakan nan tasa ya zo mana da amana ne, domin kuwa zai ga mu ba mu isa yaƙin ba, kuma gashi ba mu yi masa wani aibu ba. Ni dai bisa ga zato na ya zo wucewa ne hanya ta biyo da shi ta wannan ƙasar tamu. In ku haka ne ya zama wajibi gare mu mu karɓi baƙuncinsa, mu karrama shi, mu girmama shi. Jin wannan magana ta waziri, zuciyar sarki ta ƙarfafa bisa ga rawar da take. Ya ce haka ne waziri, to bari mu saurara su ƙara zo mu gani. Can zuwa wani ɗan lokaci rundunar nan ta ƙara so. Da zuwan su sarki Jabarunu da waziri Tumana suka gabato gaban wannan sarki, su ne masa ladabi da karramawa da bishara da karɓar bakuncinsa. Sannan suka ɗunguma baki ɗaya zuwa cikin birni, aka wuce zuwa fada. Sarki Jabarunu da bakon sarkin nan suka zauna, duk jama'a kowa ya zauna. Zaman suke da wuya bakon sarkin ya dubi sarki Jabarunu ya ce, kafin mu ce komai ya kamata a kawo mana abinci mu ci tukuna, domin mu tafiyayyu ne. Kafin sarki Jabarunu ya magana sai kawai ya ga bakon sarkin nan ya juya ya dubi wani daga cikin waziransa, ya ce a kawo abinci. Nan da nan wuri ya cika da abinci iri-iri na alfarma da abubuwan sha. Ba tare da ɓata lokaci ba jama'a kowa ya kama cin abinci, har da bakon sarkin nan da sarki Jabarunu da waziri Tumana. Suka ci suka sha suka yi hani'a. Kai ba ma mutanen da ke fada kaɗai ba, duk jama'ar gari sai da kowa ya ci ya sha ya ƙoshi daga abincin nan da bakon sarkin ne ya zo da shi. Bayan da an gama cin abinci kowa ya nutsu, sai sarki Jabarunu ya dubi bakon sarkin ne ya ce da shi, ya kai wannan bakon sarki namu maɗaukaki mai yawan arziki da kyautayi, muna so mu san waye kai daga cikin manyan sarakuna masu girma, kuma menene dalilin zuwan kana? Ko da bakon sarkin ne ya ji haka sai ya ce da sarki, haba, baka gane ni bane? Ya ƙara da cewa ai ba wani bane, ni ne Damaru. Ya yaye naɗin rawanin da ke kansa. Ko da sarki Jabaru ne ya ga Damaru sai ce, a Damaru, dama kai sarki ne, ka ɓoye mana ka ce kai mawaƙi ne. Damaru ya amsa masa da cewa haƙiƙa ni mawaƙi ne kamar yadda ka sani. Yanzu na zo ne da wannan siga domin a baya waziri ya ce neman auren Gimbiya Jibiyatu ai sai sarki ba mawaƙi ba. To shine yanzu na zo a siffar sarkin domin na gwada masa ina da iko. Ya ƙara da cewa kuma maganar birnin da ya nemi a gina, an gina shi kamar yadda ya buƙata. Shine na zo in gaya muku, ina gayyata ku gobe ku zo mu je domin na nuna muku wannan birni, ku tabbatar da na gina shi. Sarki da duk jama'ar da ke wurin suka cika da mamakin kasancewar wannan lamari. Sarki Jabaru ne ya dubi waziri ya ce, to waziri, ka ji fa shi wannan birni da ka nema ya gina shi, kuma ni ina da yaƙini na haƙaƙe ya gina ɗin tun da ya iya aiwatar da ƙoramin nan guda bakwai. Waziri ya ce ka tuna fa ginin gida ma ba abu ne mai sauƙi ba, ballantana kuma a ce ginin birni cikin kwana 3. Saboda haka ka bar saurin haƙaƙewa, kuma in ma hakan ne ya gina birnin, to ai akwai sauran abin da muke buƙata daga wurinsa wanda sai ya yi shi za a ɗaura wannan aure. In ko ba haka ba to sai dai in ya yi amfani da ƙarfin rundunarsa ya yi ƙwace je su yi zaman shirme da ita. Jin wani magana ta waziri, Ɗamari ya murmushi ya ce, waziri, maza faɗa abin da kuma kake nema daga wajena, ni kuma na yi alƙawarin zan samo shi na kawo maka shi ko da kuwa a ƙasa ta bakwai yake. Waziri ya kada baki ce, yanzu abin da muke nema daga wajenka shine muna so ka kawo mana dinari 1000, azurfa 1000, lu'ulu 1000, yakutu 1000, zabarjadu 1000, kyallan alharini 1000, takalman Hindu da nasin 1000, raƙuma 1000, dawakai 1000, shanu 1000, tumaki 1000, awakai 1000, kaji 1000, kai da duk abin da ka sani na nau'in dukiya da ma'adinai na ƙasa da na ruwa. Kowanne muna so ka kawo mana dubu dubu. Ya ƙare da cewa to kaji wannan shine abin da muke nema a wurinka. Damari ya dariya ce, ai wannan mai sauƙi ne, na yi maka alƙawarin duk waɗannan abubuwa da ka faɗa, gobe idan mun je birnin da na gina duk za ka tarar da su a can. Sarki da duk sauran jama'a da ke wurin duk suka zuba Damaru da waziri idanu, suna kuma jin yadda ake kulla wannan yarjejeniya tsakanin su. To bayan an gama, Damari ya sallama da sarki ya tashi da rundunar nan tasa suka ɗunguma suka tafi. Ita dai wannan runduna ta Damaru ba waɗansu bane illa hadimansa sarakuna aljanun nan bakwai, kowanne da rundunar aljanunsa suka juye zuwa siffan mutane suka rufo masa baya. Bayan da suka fito bayan birni, Damari ya dubi sarkin aljanu Shehu ya ce, to kun ji dai duk abubuwan da aka nemi na kawo, kuma dai kun ji alƙawarin da na ɗauka. Shehu bai amsa masa ya ce, ya shugaban mu, ai duk mun ji komai, karka damu, cikin daren nan duk za mu samar da waɗannan abubuwa. Bayan gari ya waye, Damari ya fito ya zauna a fadar da ke cikin sabon birnin nan da aljanu suka gina masa domin aurensa. Ya zauna a kan gado na jan dinari yana sanye da wata jabba fara ta kaushe ɗan Kan'ana wadda hadimansa suka ɗauko suka kawo masa. Ga hadimansa suna zaune kewaye da shi. Can sai umarci karamansu Bardatu da ya juye zuwa siffan mutane ya je to da sarki Jabarunu da jama'arsa Zo su ga wannan birni kamar yadda ya gaya musu jiya. Cikin hanzari Bardatu ya tashi ya tafi zuwa cikin birnin Sham domin ya isar da umarnin ubangidansa. Da zuwan sai iske fada ta cika makile, ya faɗi gaban sarki Jabaru ne ya gaisuwa, sannan ya shaida masa cewa shugabansa Damaru shine ya turo shi domin su tafi tare da shi zuwa wannan sabon birni. Ba tare da ɓata lokaci ba sarki da duk jama'a da waziri Tumana suka tafi. Bardatu ya wuce gaba, suka bi shi a baya, suka tasan sabon birni. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa ƙofar birnin. Sarki da waziri da sauran jama'a suka cika da mamaki da al'ajabin ganin wannan birni. Birnin kuma ya ƙayatar da su ƙwarai. Sarki a wannan lokaci dubu waziri ya ce, kaga abin da nake gaya maka ko? Ainihin yanzu na sallama, na san komai ka ne mu yayi, yana da ikon yansa. Saboda haka yanzu idan muka ƙarasa wajensa, kada ka kuma neman wani abu daga wurinsa, kawai ka amsa masa ka bashi Jabiyatu, mu ɗaura musu aure kawai duk kowa ya huta. Waziri ya ce, ran sarki ya daɗe, wannan magana ta ka gaskiya ce, haka za a yi. Da shigar su cikin sabon birnin nan suka wuce zuwa fadan nan inda Ɗamari yake zaune. Da shigar su Ɗamari ya taso ya tare sarki suka zauna, duk sauran jama'a kowa ya zauna, duk suka shagalta da kallon fadan nan, ganin yadda aka ƙawata ta daga nau'i iri daban-daban na ado da ƙawatawa. Jim kaɗan Ɗamari ya umarni da a wadata wuri da abinci iri daban-daban da kuma abubuwan sha domin yi wa sarki liyafa. Ba tare da ɓata lokaci ba nan da nan wuri ya cika da abinci iri daban-daban da abubuwan sha na daga kayan marmari. Haka sarki da sauran jama'a suka yi takwasa gara, suka ci suka sha suka yi hani'a. Can bayan sun gama kaf, sai Ɗamaru ya umarni ga hadimansa da su gabato da duk dukiyar nan da waziri ya nema ya kawo. Nan da na hadimai suka yi taka dukiyar nan suka tara su gaban waziri, sannan suka shaida masa cewa raƙuman kuma da dawakai da shanu da tumakai da awakai suna waje daga gaban fadan nan. Bayan duk sun gama kawo wannan dukiya, sai Ɗamari ya dubi waziri ya ce, to ga abin da ka nema nan an kawo, yanzu kuma saura me kake nema? Waziri ya ce, ai kuma yanzu tunda kaya wannan babu sauran abin da muke nema gare ka, yanzu ka cancanci auren Jabiyatu, yanzu kawai sarki muke jira ya umarni a ɗaura aure. Nan da nan sarki Jabarunu ya umarci ɗaura auren Ɗamaru da Jabiyatu, sannan aka tsaye da ranar biki bayan mako guda idan rana ta gewayo kenan. Cikin wannan 'yan kwanakin aka yi ta shirye-shiryen biki. Sarki ya gayyato dukkanin sarakunan da ke makwabtaka da shi, suka zo suka cika garin nan. Maroƙa da makaɗa da mawaƙa daga ƙasa-ƙasa suka haɗu. Shi kuma Ɗamari ya umarci hadimansa da su yi wa garin ado su ƙawata shi, sannan suka kawo 'yan matan aljanu kyawawa domin yin hidima wurin wannan biki. Bayan da rana ta kewayo aka rugunsume da biki, gari baka jin komai sai kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. Sarki ya riƙa rabon dukiya da abinci ga talakawa da maroƙa. Kai haka dai sai da aka samu kwana 30 ana shagali. Sannan biki ya ƙare, aka kai amarya gidan mijinta, baki kowa ya kama gabansa. A wannan rana ango Ɗamari ya shiga ɗakin amaryarsa, suka yi kwana angwanci da amarci. Wannan rana sai ta zama ɗaya daga cikin ranaku ababen ƙididdigawa da tunawa a rayuwarsu. Ba wani ɗan lokaci an natsa, wata rana sarki Jabarun da waziri Tumana suna zaune suna hira. Can sai sarki ya ce da waziri, kai ni ba ina mamakin lamarin sarki na Ɗamaru game da yadda ya iya aiwatar da duk abubuwan da ka nema daga wurinsa. Domin ko na tabbata ɗan adam zai gajiya wurin aiwatar da wannan aiki. Ya ƙara da cewa, kai ni dai ina tunanin ko ba mutum ba ne aljani ne, ko kuma boka ne yana bautar da aljanu. Waziri ya ce, to ai wannan abu ne mai sauƙi, samun labarinsa ko shi wane ne ba zai gagara ba. Domin ka sani mu maza muna da rauni akan mata mu. Domin ko namiji inda yana son matarsa ba iya ɓoye mata sirrinsa ko menene, yana iya bayyana mata shi. Saboda haka yanzu Jabiyatu ita kadai ita za ta iya nemo mana labarinsa, domin ko kasan yana ƙaunata matuƙa. Ya ƙara da cewa yanzu abin da ya kamata mu shi ne mu tafi zuwa can sabon birni wurin Jabiyatu mu gaya mata cewa mun aurar da ita ga Ɗamari bisa kuskure da gaggawa, domin ko ba mu tambaye ta shi cikakken asalinsa da nasabarsa ba, kuma wannan zai iya zama babbar illa gare ta. Saboda haka gashi kuma yanzu muna tsoro mu yi masa wannan tambayar, kuma ma mun yi masa wannan tambayar ba lallai ba ne mu ya gaya mana gaskiya. Kin ga ke ko idan kika tambaye shi cikin hila da yaudara zai gaya miki komai game da labarinsa. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi sai Sabana na biyu, Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi. Mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama ke muku sallama, ku huta lafiya.